A lokacin Buhari ya ba da doka za a canza kuɗi, kuma ya ƙayyade cewa duk wanda bai je an canza mishi kuɗi zuwa lokaci kaza ba, to sun zama takaddun biredi, wato sun zama takardar banza. Akwai wani mutum da ke wuce ƙofar gidanmu kullum, babanmu yana jin tausayin shi, a fito mai da abinci ya ci, da ya share shi yake wucewa haka da sauransu. Ashe mutumin nan multimillionaire ne, yana da kuɗi da yawa, buhu buhu a gida, buhu buhu, amma da silifa yake wucewa. Wallahi yanzu da nake gaya muku ina iya tuna irin yadda yake da ya share shi yana wucewa, yana ɗange shi kamar yana da gas ɗan gas, ana jin tausayi. Sai lokacin Buhari ɗin nan sai zo ya zauna zaure wurin mahaifinmu yana roƙon shi, da Allah mai gida, wallahi kuɗi nake da su sun fi ƙarfin in canza. Ya ce kuɗi? Eh, wadda na irin kuɗi? Ya ce kuɗi ne wallahi, gashi kuma an ba da lokaci, in ba a canza ba kuɗin sun lalace. Ya ce a to shikenan, ba laifi. Shi ba mun ci aiki wasu 'yan kuɗi ne zai fito da su a aljihu haka irin na talaka. Sai ya ce to zai je da yana zuwa. Sai aka je malam, sai ga yara da baro baro an gunguro a buhu. Ya ce to mai gida, in ka je ka canzo min wannan, ni kuma akwai waɗanda zan canzo bayan kwana 2 kuma zan sake kawo. Sai ce iye, ina ka samu wannan kuɗi? Ya ce nashi ne a gida. Ya ce amma nake maka sadaka. Ko kun fahimta jama'a?